Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina wa masoyana na faɗin duk duniyan nan fatan alkhairi a kodayaushe masu kallon fina-finanmu, musamman Kunnen Ƙashi da Malamin Mata. Saboda haka kuma ga wani sabo da zai zuwa muku mai suna Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a Mai Sana'a Bakop. Sannan kuma za ku rinka kallonsa a Mai Sana'a Kano TV. Bayan haka kuma 'yan downloading masu tura mana fina-finai a cikin kwamfutarsu suna siyarwa, musamman masu tuttura mutane. Ba mu hana ku ba, domin me? Mu gudu tare mu tsira tare. In har kun yadda ku abokanan sana'ar mu ne, kuma kun yadda da wannan sana'a ce, kar mu je mu tarar da kwamfutar ka kana tura mana fina-finai, musamman Kunnen Ƙashi season 4, ga kuma Malamin Mata season 3, ga kuma Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi kuma ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Ku tabbatar kowanne a cikin kwamfutarsa ya mallaki wannan fasta. Kada mutum ya je ya rinka tura mana fina-finanmu ba tare da wannan fastoci ba. Muna sanar muku ne domin me? Mu fita haƙƙinku. Kar ku ga ba a kyauta muku ba. Mun gode sosai.
Kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan gargaɗi ne daga masu sana'ar downloading, wayanda suke sawa a kwamfuta suke turawa ake ba su kuɗi. To muna gargaɗin ku, kuma ku siya ku ba mu kuɗi, saboda sai kun siya shine gobe za mu samu mu yi wani. Kuma muna da matsala da mutane na wajen Kano, inda ba Kano ba kenan, sauran jihohi. Wasu jihohin da yawa ba sa siyan kayanmu. To gargaɗin da muke muku shine ku daure ku sayi wa'innan fastocin saboda mu zauna lafiya ba tare da sai an zo an kama wani ba. Akwai wurare da yawa na jihohin Najeriya da muke da wakilai, misali wakilai wayanda muke kasuwanci da su, suka san mu, suke siyan kayanmu. To ku tuntuɓe su don ku samu wayannan fastoci a gurinsu. Ke Magajiya Ya Ne, Kunnen Ƙashi season 4, Malamin Mata season 3. Ku daure ku siya don a zauna lafiya. A bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sannan bayan haka masoyanmu, ina muku fatan alkhairi kuma ina ganin saƙonninku. Na gode sosai. Kuma sannan in kuna son fina-finanmu su rinka zuwan muku a wayoyinku, musamman wanda yake kalla a YouTube, sai ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana liking. Duk kuma wani saƙonni idan kuka yi yana zuwan mana. Mun gode, mun gode.
Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Barista.
Ina jin ka, malam.
Abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, kuma ka ƙara min ƙarfin gwiwa.
To alhamdulillah.
Yau kuwa. Abin da nake so da kai, barista, shine nan ɗin za mu ja da baya daga nan.
To.
Eh, saboda haka in ka ta tashi kana nema na, ka buga min waya.
Ba matsala.
Saboda Allah ya hore mana hikimomi ko ta ina yadda za mu yi mu ci abinci.
Gaskiya ne, malam.
Da Allah shine mai yi.
Gaskiya ne.
Akwai matar da na samu yanzu mun zauna da ita, za ta bani wani gurinta, saboda nan ma kaga kuɗin hayar gurin, abubuwa duk sun taru, kuɗaɗe na kashe kuɗi a wannan shari'u.
Gaskiya ne.
Saboda haka kar wani ya zo ya riƙa damun ka, yana zuwa yana cewa yana bi na wani abu ko ana damun ka.
Ina jin ka.
Na san suna zuwa.
Wallahi suna zuwa, malam. Dare da rana ba na samun sakat.
To ka kwantar da hankalinka. Duk wanda izo yi maka magana ta akan kuɗinsa, kawai ka ce izo guri na.
Ai malam, ka kwantar da hankalinka, babu wani abu da zai sake ɗaga maka hankali.
Na gode, barista.
Ka dai riƙe wannan court order a tare da kai.
Ai barista, bari in gaya maka wani abu, wannan ita court order da kake magana, ai da ita nake tafiya har wanka.
To alhamdulillah, kakka yadda ka rabu da ita.
Ba zan rabu da ita ba.
Saboda kada a cutar da kai.
Na gode, barista.
Amma kar ka ji komai.
Na gode, barista.
Yawwa, shi
Allah ya saka da alheri, barista. Na gode, sai ka ji ni.
Malam, ai ka wuce nan.
Na gode.
Ka wuce nan.
Kai. Da bai san a ba ya kaɗe.
Sabanin hankali ce, malam, su suke ta haukansu.
Barista, na gode.
Ba komai, malam.
Kai. Duniya, wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Ƙarshe kuma ka tafi kana bauta a ƙarƙashin wanda yake da lokaci. Haka ne take kasancewa mana. Ga mutane yanzu an shantake, ba a sana'a. Mutane sun fi so su ci a kwance. Baka ajiye ba, ya za a yi ka ɗauka? Ga bara. Duk wanda ka gani, a da Allah alhaji, da Allah kuɗin mota nake nema, kamar ya baka ajiya. A da Allah kuɗin abinci nake so, abinci zan ci, kamar ya baka ajiya. Mutane da al'umman mu ga nan mun riga mun zube, saboda me? Saboda son zuciya. Kuma ba ma son junan mu. Kullum sai ai ta kalawa shugabanni. To mu din ba a majoratin mu ba taɓaɓɓun ba ne ba. Ba a taɓe ba. Kai yaron malam.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gan shi malamin mata.
Barka da zuwa.
Ba na buƙatar wani ka ce min sannu da zuwa ko kuma barka da zuwa ko kuma a sauka lafiya. Ba shi na zo nan gurin ka zo kai min ta'awizi ba, ba shi nake nema ba. Duk daga dukkan alamu kai da ku da ku dankinku wallahi ba ku da mutunci sosai. Kuma bari in gaya maka magana ta ƙarshe. Wallahi in dai kana son zaman lafiya, bari in gaya maka, ku fito min da kayana. Tunda na ce babu dalili a wurin nan. Kuma kai baka isa ka sa ni dole ku linka lallaɓawa kuna waye an riƙe min kayana saboda me? Ba dan komai ba, saboda me? A lallaɓa ni a ce tunda da akwai ragowar kayana zan dawo a mai da aure. Ba zan koma auren wannan yarinyar ba insha Allahu in dai ina raye. Sai ku je ku nema mata mijin aure a danginku. A fito min da kayana wallahi.
Allah, insha Allah. In Allah ya da kaina zan je in duba gani. Muddin na ga kayan nan in dai da akwai su, wallahi da kaina zan kawo. Da kaina zan kawo har gurinka, algafata malam.
Kuma wallahi ba abin mamaki ba ne ni in saukewa mutum kafaɗa. Ai ba wani abu ba ne ba. In ya zamanta kenan nan gurin baka da kafaɗa ɗaya, ka zama dungulmi mai hannu ɗaya, ai kaga daga baya sai a zo a dawo a yi duk maganar da za a yi. In na sare maka shi kenan. Karkari idan aka je station ko kotu, magana ce za a ce za a zo a yi ta ta fatan baki. Na riga da na sabauta ka ko? Kamar yadda kuke so ku sabauta ni, ba ku sabauta ni ba, kai sai in sabauta ka.
Allah ya rufa asiri. In Allah ya da za a kawo kayan na, algafata malam. Sha Allah. Ya hayya yau. Ya sun jalali wal ikram.
Wallahi tallahi ina gaya maka, wallahi idan ji kake da addu'o'i ko idan ji kake yi kai masani ne, to a shirye nake wallahi da kai, ina gaya ma.
Ai kai gangaren ne a kaina. Eh, malamin malamai.
Bari in gaya maka gaskiya.
Malamin malamai.
Tun ina jinjiri na iya karatu. Har na taso kuma na iya karatu zuwa yanzu. Bari in gaya maka.
Subhanallah.
Sauka da ka gani sauka a awa ɗaya sai in maka sauka.
Malami uban malamai, shehun malami, in Allah ya da kayanka sun zo an gama. Eh, na barka lafiya.
Malamin mata.
Ina gaya ma. Rashin mutunci mu ba mun san ta inda za mu yi shi ba ne.
Malamin mata, mun gan shi malamin mata. Malamin mata, shi ne malamin
Haka yarinya za ta yi min bala'i. Haka kawai babu gaira babu dalili. Daga kawai in zama wakili. Wannan yaro ya zo zai aje min kafaɗa guda da adda. Allah kiyaye. Allah kiyaye.
To bari ki ga Kwarai kuwa.
Wuri ya ɗau harama.
To yanzu kin ga Hajiya, abubuwan za mu ɗauko mu zo mu yi kafa kafanmu.
To.
Kuma sau dubu da muguwar rawa ai kwammakin takawa. Yanzu nan kin ga Hajiya, hankali na kwance.
Gaskiya ne.
Kawai sai dai nan matsalar ɗaki na zama shine babu, amma kuma mun samu inda za mu kafa ɗan langa-langa sai mu ɗan samu mu ɗan tokare.
Gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba ina shirye-shiryen tariya, ina shirye-shiryen abubuwa kuma a gidanki a ce ban nuna miki ba, shi yasa na ce to ta inda aka hauye to ta nan ake sauka, Hajiya.
Gaskiya ne malam, hakan yana da kyau ai guri ya
Na gode. Ga Hajiya, yanzu abubuwanmu suna nan. Za a ci gaba da ɗauko abubuwanmu ana sawa, mu ɗauko wancan mu sa wannan, mu ɗan sassaka irin ɗan abubuwanmu dai da yake na taimakon al'umma, tunda shi muka sani.
Gaskiya ne malam.
Ai ni Hajiya, tunda na taso ban san komai ba sai alkhairi, sai kyau.
Da hankalinka ai ba abu da ba zai gagara ba.
Alaikum salam. Yawa, aje su a nan gurin.
Ja ja ja, barka da yamma.
Barka gari.
Ya ce Allah ya saka.
Amin ya Allah.
Saka.
Je ka Je ka.
Amin amin.
Sai ka ji me za mu ce. Sai gumi.
Malam, malam.
To ai sai da yaga kin shigo sannan zai zo ice zai kawo min wani asabari.
Ba damuwa ai.
Saboda iji me za mu ce, iya ta yaƙe baki kamar tsohuwa za ta ce hamsu.
Ai daɗi na da kai malam, ka san me yasa nake son ka?
A'a.
Wallahi saboda akwai ka da barkwanci, akwai ban dariya wallahi, shi yasa kake burge ni wallahi.
Ai ba komai. Ki damu. Ai Hajiya, ba abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi.
Ina jin ka malam. Ba komai malam.
Idan tsofaffi suna nan, Allah ya raba ku lafiya.
Amin ya Allah malam.
Idan kuma sun riga mu gidan gaskiya, Hajiya, Allah ya yafe musu, ya yafe mana.
Amin ya Amin ya Allah malam, ba dole ama ba.
Allah ya ji kan walidanmu.
Kai ma me yi ma jama'a ne. Me taimakon jama'a ne, ai dole ai ma malam.
Ku da kuka sani kenan.
Haba, malam.
Ku da kuka san rayuwa kenan.
Ai kana taimakon jama'a ne, kaga kau dole a taimaka ma.
Ku da kuka san rayuwa kenan Hajiya. Wani ma kenan, wani ma wallahi Hajiya baka taka ma ba, baka zubar ma ba, ba abin da ya sani sai dai a je a zage ka. Suna nan a zurar Hajiya, ba abin da suka sani illa zaman yi da mutane.
Komai ai yanzu komai ya wuce. Komai yanzu in Allah ya yarda komai zai ya komai ya wuce.
Sai dai kuma Hajiya, akwai wata magana da nake so za mu yi da ke kuma.
Ina sauraron ka, kawai ka faɗa, ka tsaye ka faɗi ko menene da Allah ka faɗa. Ni ma na so.
Ba rena miki ne ba Hajiya, wallahi kuɗi ne suka yanka.
Allah sarki, ba damuwa, menene abin damuwa to a ciki?
Wallahi.
Ku kwantar da hankalinka, ka je ka rubuta duk abin da ya kamata, iya yanayin kuɗin da za su ishe ka, in ka rubuta ka kawo man zan.
To Hajiya, sai dai ki haƙuri, kin san rubutun ba boko ne ba, na iya rubuta miki da ajami.
Baka. Ko da mi ka rubuta ma malam, ba damuwa, kawai ka rubuta ka kawo.
To shikenan Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai malam, ai dole ai ma. Kai ma me yi ma jama'a ne fa.
Na gode Hajiya.
Ba komai, kakka ji komai malam. Ba komai, ina sauraron ka.
Na gode. To ba komai Hajiya, za ki ji ni insha Allahu zan zo.
To shikenan, ba damuwa.
Insha Allahu zan zo har gida.
Da Allah ka yi ƙoƙari ka rubuta.
Ba komai Hajiya.
Sai ka wannan ai ba zai gagara ba.
To ba komai. Na gode.
To shikenan.
Madalla. Kai yaron malam. Zo nan. Kai, ba na son surutu, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Zo nan, ina so in shaida ma wani abu. Kai ka san na sha wahala da kai, kuma ina kan sha. Sai ka ganna da mutane ka riƙa sa ido, ko kuma mutane in sun fita ka je ka riƙa yi musu magana nawa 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 suka bani. Ina ruwanka?
Ai, wai malam, ba wai wannan ba, misalin na ganka da mutane aka mutunta su, ai haga za su ji daɗi su ce yaron malam ɗin ma yana da mutunci, shi ma malam ɗin hakan.
Ai bincike kake me suka bani.
A ba.
Ban sani ba ne aka gaya maka ne? Ina magana kana yi min musu ne? Wallahi zan zubar ma da Wallahi zan zubar ma da haƙori.
Kaɗan ne wai. To tuba nake
Ku ce ka je ka ɗebo mana kayan mu, je ka Je ka ɗebo mana kayan mu.
To.
Abin da ka iya sai sa ido, sai munafurci, wai kana bin mutane wai nawa suka bani. In banda ma kana tare da ni din ba wahala zaka sha ba. Kafi ƙaunar ka je kai ta bauta. Ɗawainiya, ɗauko wancan leda, ɗauko wa wancan jaka, duk inda kake kai ɗawainiya. Ɗawainiya dai kai ta ɗawainiya da mutane. Kuma mutanen da kake ɗawainiya da su me suke ma? Nan ma ka je aka yi ma haihuwa, ka je ka gaya musu me suka yi ma? Sai dai surutun banza. Karkari an iya ma kyautar da za a baka, a baka keke. Keke me zai ma? Ƙara ma mu a nan gurin za ka ci ka sha. Ka tafi ɗawainiya har can wata unguwa aka baka keke. Keken ma kuma da aka baka saboda kai ka fi son wahala, da tsoho kake hawa, shine ka dawo ka sai da sabon ka dawo tsohon. Ɗawainiya. Ɗawainiya kikiki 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 da kaya.
Zancen banza kenan, zancen wofi. Yaya za a yi yaro ya riƙa zuwa yana ci min mutunci, yana firgita min rayuwata, yana tayar min da hankali, in rasa inda zan yi da raina?
Ya mutsa min al'amuran rayuwata. Ya zo da wuka, ya zo da takwabi. Fi sabilillahi, yanzu wannan ya kyauta min kenan. To ina tabbatar maka daga yanzu abu ya riga ya kure ni kaf. Kawai daga an naɗa ni wakilcin yarinya kuma shi kenan sai rigimar duniya ta faɗo kaina gaba ɗaya.
To ka yi haƙuri. In Allah yadda za a yi wa tufka hanci. Ka yi haƙuri.
Kaga, bari in gaya maka, dan ina jin kunyar ka ne fa, ina jin nauyin ka. Wannan zai zama shine na ƙarshe. Idan baka ɗauki wani hukunci ko mataki a kai ba, to hukuma ce za ta raba mu da kai.
Ka yi haƙuri dai. A yi haƙuri.
Ya kamata ka san cewa fa ni ma fa ina da yara zarata matasa wanda in na ga dama zan iya sa su hargitsa masa al'amuransa, amma saboda hukuma kuma kai nake jin nauyi, kai nake dubawa. Kawai shi ke da an sa na wakilcin yarinya kuma shi ke na yaro sai ya zama kawai baya sauraron kowa, sai abin da ya gida ma zai zo ya ma a ƙofar gidana.
Ka yi haƙuri. In Allah yadda zan yi wa tufka hanci. A daɗa haƙuri.
Na barka lafiya.
Na gode. Sai an jima. Ka wannan yaro, wannan yaro. Shi ne fa ake cewa ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. Kai. Kai.
Au. Nan ɗin ma biyo ni kai har gida kenan. Ko?
Malam Angulu, kana ji na? Ka kwantar da hankalinka.
To ani dama hankali na a kwance yake.
To ni da kai ko? Ai haɗin Allah ne ba na mutum ba.
Ina jin ka malam.
Wallahi naka sai naka daɗin zama sai bare. Kuma abin da nake so in nuna maka, kai ba yaro bane, da hankalinka da wayanka. Arziki ne ya haɗa mu da kai ba tsiya ba. Ko ba komai mun haɗa gari ɗaya da kai, ko ba komai mun haɗa unguwa ɗaya da kai, ko ba komai almuslimu akul muslimu, musulmi ɗan uwan musulmi ne ai. Ko?
Gaskiya ne.
Za a so a ce ijunanmu muna ta rigingimu ba da amfani. Maƙiyanmu sai su yi mana dariya, maƙotanmu. Amma a gan mu kanmu a haɗe muna son junanmu. Me yasa kaga muna ta shan wahala? Irin rigingimun da muke faɗi junanmu ne kaga ana rena mu. Amma yau a ga kanmu a haɗe muna son junanmu, wallahi ba wanda ya isa iketa mu.
Malam, duk wata rigima tsakanin ni da kai da har waɗansu suka sani duk kai ka jawo. Ka san wannan iya riƙe kura shine ba ta zawayi a gurinsa. Ko ba haka ba? Amma da mun zauna da kai lami lafiya tun da farko ɗin nan. Har da nake sana'a da ka je ka bi ni, ka nemi in taimaka maka, in maka kaza, in maka kaza, ne maka kuma ƙarshen alewa sai na dinga tauna ƙasa a cikin ta.
Ina son magana da kai.
Ina jin ka.
Wai riƙon mahaukaci sai wa?
Sai sarki.
To.
Kuma mu na gaban sarki ne, shi yasa sarkin ya riƙe mu.
Kana ji na Angulu?
Ina jin ka.
Ka kwantar da hankalinka.
Dama a kwance.
Wallahi abin duniya ba komai bane, ko me zan baka ba su ne arziki ba. Allah shi yake azurtawa. Allah shi kaɗai ne yake yadda ya so kuma a san da iso. Ba mai yi sai Allah. Ni ina da wani abin da zan baka ne?
Gaskiya ne.
Ka kwantar da hankalinka Angulu, yanzu ne za mu yi harkar arziki da kai. Kuma kuɗin ma a hannunka za su zauna.
Allah mala.
Ni nake gaya ma wannan magana. Kuɗi suna hannunka.
Gaskiya ne.
Komai yana hannunka. Duk abin da aka sai mu fasali tare. Fasali ba shi bane gini ne?
Gaskiya ne shi ne.
To, sai mu zo mu yi harkar arziki da kai. Kar wani ma iji, kar ma wani igani. Ni zan ja ka, akwai harkar da za mu yi ta arziki.
To, ina zuwa da Allah barira, me haka ne ke? Yara ne suke ta kira.
Kar ka damu. Ka kwantar da hankalinka. Za ka ji ni insha Allah.
To mala. To, shikenan sai an jima.
Habba in baka haka ai dan ka san na canja.
Eh, to gaskiya ne.
Malamin mata.
Eh.
Ya fi kai ta caca.
Eh.
Wannan ka dan fara shiga da shi gida.
To.
Kafin mu ga kuma me za.
Eh, to gaskiya ne. 2000?
Sai ka je.
To na gode.
Na gode.
Eh. To kaga anan kuɗi na fara fita kenan. Haka lamarin Allah yake. Haka Allah, Allah kai ne Allah, Allah kai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi Allah ina san Allah saboda ya ga halin da nake ciki yake karɓa mun kuɗi na a hankali. Shaura 88,500. Wallahi. Kai ni ina jin ka ai. Ah, Allah ya gabata. A a.
Zan kirawo shi. Amma in ban da sakarci, mutum daga wakilci ka je ka ringa mishi rashin mutunci.
Kai yanzu don baka da mutunci ka je ka ringa ɗaga wa mutum hankali, to billahi lazi zan maka rashin mutunci. Ya za ka ringa jawo mana masifa a gari? Au, da Allah ya haƙuri, wallahi ban san caji ya kawo ta ba, ca nike shi ya ɗaga wayan ne. To idan ya zo ka gaya masa, ka ce lalle ya zo gida ya same ni, ina son ganinsa. Wallahi Allah ya masa gyaɗar dogo, da Allah ya sa shi na samu, wallahi da ya ji ijinsa. Malam, ka san me yasa na kira ka?
Kana ta kira na a waya, ni sai da na kai ta gurin caji ma aka ce kana ta kira na, wai har da zazzagi. Na ce to in zagi za ka yi, ni za ka zaga ai. Ka zagi waya kuma mutanen da suka ɗauki wayar sun ce kana zagi. Menene haka?
To yanzu kai saboda tsabar baka da kunya, mutum daga wakilci za ka je gidansa ka ringa razana shi da makami. Wannan wani irin rashin mutunci ne?
Haka ya gaya ma?
Ba ka yi ba?
Kai kawai da an zo an gaya muku magana kawai sai ku ara ku yafa. To in ma na yi masa ƙanin babanmu ne. Ya yaya.
To amma dai ai ya haifi ya, kuma ka za a sun haifi ya kuma kun zauna zaman aure da ita.
Ban yi zama da ita ba tun da ko awa 2 ba mu ba na gudu na batta. Yau me zan yi da ita? Wannan auren aure ne?
Malam, bari in gaya ma. Wallahi wallahi ka kiyayi kanka, ka kiyayi manyan mutane. Rashin kunyar da kake yi ta yi yawa.
Yaya da kake maganan manya, mu kiyayi manya, su kuma manyan su kiyayi 'ya'yan da suka haifa.
To shi me yayi daga wakilci kawai ka je ka ringa ɗaga masa hankali, ka ringa zare makami ka ce za ka dinga saran mutum? Yanzu inda 'ya'yansa suna nan ya za su yi maka?
Ka san Allah yaya, ko da garin nan itara ka ai ƙarshe dai ko a ce dai ɗinya ko Allah ya sa 'ya'yansa ɗinya ne ko kashin tinkiya da kake furzo da shi brrr ka gan shi ba tsirtsirtsir a dunkule in ya zo ya sha iska itar watsi. Allah ya sa 'ya'yansa kai ya zama tururuwa.
To tun da ka zama ɗan kanka, za mu sa maka ido, ga ka ga duniyan nan.
Ai na fi son hakan yaya, a ƙyale ni da duniyar mana. Kuma wallahi in dai ba a ban kayana ba sai na yi wulakanci a cikin garin nan. Dan Allah dan Annabi a kai ni gaban uwar Zaina a kulle ni, ko a kai ni nan tsandan in ya so, ko kuma a je a kai ni kirikiri. Kayan wani na ci? Ai ba sata ne na ci kayan wani ba da za a ce mun me. Ba sai a bani kayana ban ba taba kayana ba zan yi magana ne? Kowa sai ya riƙa yi da ni yana zagi na ana cewa ba ni da mutunci. Duk wanda ya rena tsayuwar wata to dan iyayensa ya hau ya gyara. Ha? Kowa sai ya zage ni wannan a ta zagi na ana cewa ba ni da mutunci. To ba ni da mutuncin, ba ni da mutuncin. Duk wanda ya rena tsayuwar wata dan iyayensa ya hau ya gyara. Duk wanda ma bai ce min ba ni da mutunci ba baya ƙaunar iyayensa. Ai mun duk abin da za a yi min. Tsoron wani nake ji ne? Sai an magana ya arka yi da ni ana zagi na. In mutum ɗan halan ne shi ya zo gabana ya zage ni. Ai zagi baya ƙari, da yana ƙari da ya fito wa uwar kowa da uban kowa. Yau da zagi yana ƙari da ya fito wa 'yan NEPA. Su kawo a tsine musu kuma su ɗauke a tsine musu. Aha. Wallahi sai an ban kayana. Wallahi sai an ban kayana. Allah sai an ban kayana. Allah sai an ban kayana. Allah sai an ban kayana. Hanya hanya.
Haka.
To ai yau ka gani ko halinka ne ya ja maka.
Saboda baki da mutunci yarinya, kina nema ki mun wulakanci. Ki zo tunda nake a duniya Allah ya halicce ni ban taɓa ganin marar mutunci irin ki ba.
To ai yau ka gani ko halinka ne ya ja maka, halinka ne ya ja maka.
Gidan ku ba babba ne?
Babu.
Shine na shiga cikin adaidaita sahu kika jawo ni har da riga ta kika keta min, dama rigar ta saki. Iye, to menene haka?
Wato ni za ku nuna kasa manya, ni za ka nuna kasa manya a ƙasar nan? Ku je ku kai musu cin hancin 100,000 ku karɓo shi, 100,000 ne kuɗi na. Wallahi wallahi sai ka bani kuɗi na. Yadda ka ga na riƙe kan nan, in ba kuɗi na na gani ba wanda ya sai karɓe ka a hannuna.
To anan zan baki kuɗin?
Kwarai da gaske anan za ka bani kuɗi na.
Saboda baki da kunya?
Eh, ban da shi.
Wannan riga da kika yaga kin san kuɗinta?
Wannan kai ya shafa, ni dai kuɗi na zaka bani, idan baka ban kuɗi na ba ku baran sake ka ba. Muna nan da kai.
Ɗauka ta zaki?
Kwarai da gaske, ɗaukan kan ma sai na yi.
Wai yarinya ko kina neman albarka?
A bakinka nake neman albarka? Me zan yi da albarkan bakinka? Bana buƙata, riƙe albarkan ka wallahi. Riƙe, bana buƙata, in dai albarkar ka ce bana buƙatar ta.
Kina ya mace ki ja rigar namiji haka ki riƙe kamkam saboda kin riga kin goge baki da kunya ko kuma saboda menene? Iye?
Na riƙe.
To tsakani.
Baran sake ka ba.
Ba za ki sake ni ba.
Ba fa inda zaka je, ba inda zaka je, muna nan da kai, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Wallahi muna nan da kai, baka isa ƙwace a hannuna ba. Ka bar ganin ka haka.
Ai na gane abin da kike nufi, ba komai. Ai rigar kike so da yake riƙe min ko?
Eh. Wallahi za mu ƙara haɗuwa ne da ni kake zancen. Na rantse da Allah za mu haɗu da kai.
Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙi na. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa, mai haka na duka mai haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce. Duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka. Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘'Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Yau na tsinci kaina a cikin wani hali da ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ba a rayuwa.
Allah ya baka lafiya. Baba, tun da muka ji baka da lafiya duka hankalin mu a tashi yake. Dan Allah baba ka tashi, saboda ba mu da wani gata a duniya da ya wuce kai.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.